Yau 7 ga wata da nake maganan nan, yau shekarar malam shekara ɗaya cif cif da mutuwa, shekara ɗaya, 7 ga watan Januwari na wancan shekara. Amma an gani cewa tun bayan rasuwan malam babu wani abu da ya ƙara wakana na masallacin nan. Karatun Darul Hadis ya tsaya, abubuwa da ake na activities na masallaci ya tsaya, na musamman na azumin watan Ramadana, duk wasu abubuwa sun tsaya. Sunana Abubakar Mustapha Bala, ɗaya daga cikin mahalarta sallar Juma'a na Darul Hadis, wanda rikicin da ya faru na ranar Juma'a jiya kenan ya faru a gabansu. Dangane da abin da ya faru a Darul Hadis, Darul Hadis tana da ƙa'ida da tsari na jan limamai sallah. A cikin tana da limamai kamar guda biyar haka. Akwai Professor Ahmad Murtala, akwai Professor Salu Lawan Malumfashi, akwai Malam Alkasim Ramadan, sannan kuma akwai Malam Nasir Koki. Suna da tsari na jan sallah. Kowane limami idan ya zo zai yi sallah kamar sati 2 haka ko 3, sannan sai wani ya sauka sai ya ɗauka ya yi wannan sallah. To tun bayan rasuwar shi mai gayya mai aiki Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, akwai wani daga cikin daraktansa shi Dr. Ahmad ɗin, shine Dr. Umar Ibrahim Indabawa, wanda a zahiri a al'amuran Dr. Ahmad Ibrahim Bamba a ƙarshen rayuwarsa da al'amuransa na yau da kullum ya nuna cewa shi Dr. Umar Ibrahim Indabawa shine halifansa, shine yake so ya ringa ya karɓi al'amuran Darul Hadis bisa dalilai kamar haka. Na farko, akwai tsarin jan sallar Idi, wanda farkon masallacin malam baya jan sallah ko kamsu salawati idan akwai ɗaya daga cikin limamai waɗanda suke na masallacin, amma sai sallar Idi, ma'ana malam yana jan sallah sau biyu a shekara. Kawai kwatsam wata rana aka tashi da malam ya ɗauki wannan sandar huɗubar ya danƙa wa shi Dr. Umar Ibrahim Indabawa akan cewa shi zai ci gaba da sallah, bayan duk waɗannan raguwar limaman suna raye, suna nan da ransu. Hasali ma ba su san da cewa shi Dr. Umar ɗin shi zai ja wannan sallan ba, sai kawai suka ga kwatsam malam ya ɗau wannan sandan ya bashi akan shi zai yi huɗubar Idi. Bayan wannan kuma, a baya-bayan nan ƙarshen rayuwarsa, a gabatarwar da aka yi kamar a New Site, akwai jadawal ɗin bayanan da ajandar da za a yi gabatar a wannan taron. Akwai jawabin godiya da shi malam ɗin shi ne ajandar, shi zai yi magana. Amma ga malam da ransa, ga ragowar limamai, ga kowa da kowa, ga shi malam yana gurin, amma ya sa cewa Dr. Umar Ibrahim Indabawa ya yi magana. Wannan duk yana nuna mutane cewa ko da bayan ba ransa, wanda zai zama a kan kujeransa shine Dr. Umar Ibrahim Indabawa. To dangane da abin da ya faru jiya dai a taƙaice shine Dr. Umar Ibrahim Indabawa an gabatar da shi a matsayin shine limamin Darul Hadis, kamar yadda ta faru cewa ranar Alhamis aka tafi fadar mai martaba Sarkin Kano domin sarki ya jaddada wannan naɗi na Dr. Umar Ibrahim Indabawa, tunda dama can shi liman ne, ya ajiye wannan limancin saboda wasu mutane daga baya waɗanda suna gefe, ba sa daga cikin kwamiti na masallaci, kawai suna nan ne waɗanda suke kawo fitintunu a cikin masallaci. Saboda fitintunansu sai ya sa Malam Dr. Umar Ibrahim Indabawa ya ajiye limanci haka kawai a raɗin kansa, ba wani ne ya ce ya ajiye ba, ya ajiye saboda gudun fitina. Yau 7 ga wata da nake maganan nan, yau shekarar malam shekara ɗaya cif cif da mutuwa, shekara ɗaya, 7 ga watan Januwari na wancan shekara. Amma an gani cewa tun bayan rasuwan malam babu wani abu da ya ƙara wakana na masallacin nan. Karatun Darul Hadis ya tsaya, abubuwa da ake na activities na masallaci ya tsaya, na musamman na azumin watan Ramadana, duk wasu abubuwa sun tsaya. Shi hikimar Dr. Umar Ibrahim Indabawa da ya bar wannan, ya daina shiga al'amarin Darul Hadis, shine in suna ganin za su iya, su waɗannan waɗanda suka kane kane akan al'amuran.
Su zo su yi harkar Allah ce, ba a son wani siyasa, tunda in manufar guda ɗaya ce wani ya zo ya ci gaba. In dai kai burinka Darul Hadis ta ci gaba, ai ba wai sai lallai ta hanyar ka ba. To sama da shekara ɗaya sun riƙe, sun ƙi su bari a yi. Mutumin nan ya mutu ya bar waƙafi, ya ajiye abin da yake sadaka, sadaka jariya wanda zai ringa samun lada. Amma yanzu sun zo sun yi kankane, sun hana karatun hadisi, sun hana wasu activities na masallaci su ci gaba. Masallaci ma sai sun yarda da wanda zai zauna a sahun gaba, sai sun yarda da wanda zai zauna a sahun gaba ko kuma wanda zai yi khutba. To shine jiyan malam akwai ladanin ɗaya daga cikin ladanan Darul Hadis wanda za a yi ɗaurin aurensa. To ya gayyaci Dr. Umar Ibrahim Indabawa ya zo gurin wannan ɗaurin auren, sama da sati 2 yana jaddada masa. To kuma kasancewar an je naɗin shi Dr. Umar Ibrahim Indabawa a cikin fadar Kano, sai wani uzuri ya zo wa sarkin Kano, immediately ya fita, aka ce ya tafi taro sarkin Katsina. Ba mu san me girman uzurin ba dai ya ajiye, aka yi postponing, ma'ana aka ɗaga wannan naɗin cewa sai ranar Monday. To su kuma a tunaninsu cewa an yi naɗi, da haka Malam Umar Ibrahim Indabawa zai zo ya yi sallah. To shi kuma Malam Umar Ibrahim Indabawa baya yin, bai shigo masallacin Darul Hadis da niyyar sallah ba, ya shigo ne saboda ya yi sallah. To san a wannan taron da aka yi na zuwa naɗa shi Dr. Umar Ibrahim Indabawa na ranar Alhamis, to Malam Alkasim Ramadan ya je domin taya malam murna, domin a naɗa shi Dr. Umar Ibrahim Indabawa, shi liman Malam Alkasim na'ibi. To wannan abin da saboda dan me zai zo ya yi mubaya'a ga Malam Umar Ibrahim Indabawa, dan me zai zo naɗin Dr. Umar Ibrahim Indabawa, shine da suka zo kuma a tsarin, kamar yadda na faɗa, a tsarin huɗuba kowane limami yana yin sati ɗaya ko sati 2 sannan ya sauka ya ba ɗan uwansa. Wancan satin Malam Alkasim shi ya yi huɗuba, wannan satin kuma kaga shi zai yi, tunda huɗuba ɗaya ce. To da ya zo huɗuba kai biyu ce, da ya zo sai ya karɓi, ya ɗauki sandan huɗubar. Ɗaya daga cikin waɗanda ake suke kawo tarzoma a cikin wannan masallacin ya fizge wannan sandan, bai duba darajar zama na abokin mahaifinsa ba, bai duba furfura ta mahaifi ta wannan mutumin ba. Malam Alkasim ya haife shi, ko in ce ya yi jika da shi, kuma abokin mahaifinsa ne, sannan kuma limami a cikin Darul Hadis. Kuma bai duba alfarmar Darul Hadis ba, in bai duba ilimi ba, bai duba alaƙarsa da mahaifinsa ba, ai zai duba darajar furfura. Malam Alkasim gashin gemunsa farin ya fi yawa akan baƙin, duk bai duba wannan ba, ya fizge wannan abin, ya je wai ba zai hau wannan mumbari ya huɗubar ba. To mutane kuma sai suka fusata, dan me zai hana wannan abin? To shine mutane suka tashi domin suka ɗau a misali hukunci, ko mutane suka tunzura suka ɗauke shi suka fita da shi wannan masallacin. Wannan shine abin da ya faru a cikin masallacin Darul Hadis na ranar Juma'a. Kuma an yi sallah, Malam Alkasim ya yi huɗuba kuma ya yi sallah a masallacin Darul Hadis. Ba a yi sallar Juma'a ba. Sallar Juma'a an yi ta, sai dai kawai an yi ta ba a lokacin da aka saba yin ta ba. Ana tada sallah ƙarfe 1:30, to ina tunanin ƙarfe 1:15 ma a wannan lokacin an idar da sallah. Wannan shine ainihin abin da ya faru a cikin Darul Hadis masallaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.